Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci yadda na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi. Yau ma gani ɗauki da wata tsaraba gare ku fi sabilillahi. Wato tsarabar maganin walsa. Walsa duk tsananinta, ga maganinta cikin sauƙi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Walsarka idan ba ta yi tsanani ba sosai, zan ba ku kala biyu ne maganin. Walsa in ba ta yi tsanani ba, ga wanda za ka yi amfani da shi cikin sauƙi, insha Allahu ka rabu da ita. Idan kuma ta yi tsanani, ga wanda za a yi amfani da shi, shi ma cikin sauƙi, insha Allahu a rabu da walsa baki ɗaya komin tsananinta. Amma kafin ne muku bayanin wannan magani, wannan taimako, idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin namu, wato Musa Gyara Kayanka, muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane irin magunguna da zarar mun sa a YouTube a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Kuma muna kira ga al'umma dai, muna ƙara sanar da ku a kullum cewa duk maganin da muka bayar, idan an yi amfani da shi an dace, an samu waraka, Ubangiji ya ba da lafiya, to a daure a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Abin da ya sawwaka shine abin sadakar wannan magunguna da muke ba ku. To wato da farko, idan mutum ulsarsa ba ta yi tsanani sosai ba, kawai yana ɗan jin zafin zuciya ne haka, ƙirjinsa na ɗan abin nan, da kuma gyatsa da take saka shi haka dai da dai sauran ƙananan alamu na ulsa, to ga abin da za a yi amfani da shi cikin sauƙi a warke da izinin Allah. Wato za a samu ayaba, nunannar ayaba mai kyau babba guda ɗaya, idan ƙanana ne a samu guda biyu, wato kamar madaidaita hakan nan, ba ƙanana sosai ba. Idan aka samu ayaba sai a ɓare ta, sai a yadda ɓawon. Asalin ayabar da ake ci ita ce za a yi blending ɗinta, a mai da ita ruwa, a yi blending ɗinta, a markaɗe ta. In aka markaɗe ta ta koma ruwa, sai a samo madara ko ta gwangwani ta ruwa ko kuma ta gari, ko da Peak Milk ce ta ₦50 ta sachet ɗin nan mutum ya samu, ta wadatar. Da safe kafin mutum ya karya sai ya jika wannan madara a ruwa kofi ɗaya, kofin masu shayi. Idan aka jika ta, aka kaɗa ta da kyau, sai a kawo wannan markaɗaɗɗiyar ayaba sai a zuba a ciki, a gauraya, a gauraya, a gauraya. Sannan mutum ya yi bismillah kafin ya karya da sassafe, mutum ya shanye wannan damamman garin madara da nunannar ayaba da aka markaɗe aka haɗe waje ɗaya. Ka yi bismillah ka shanye wannan abu. Sannan bayan kamar minti 30 sai ka samu abinci ka ci. Da daddare bayan ka ci abincin dare, ka sake yin wannan haɗi ka sha, sannan ka kwanta. To da izinin Allah zuwa wani ƙanƙanin lokaci ba da daɗewa ba za ka ji ka rabu da ulsa, ka daina jin wannan yanayi da kake ji kwata-kwata, za ka daina jin sa, ka rabu da ita insha Allahu. A jarraba wannan laƙani, mujarrabun ne, ku jarraba ko Allah zai sa kuma ku dace, domin wasu sun jarraba da dama kuma an dace. Ko da tana kan hana ka azumi ulsa, ko mun tsananinta, ga wani taimakon da za a yi amfani da shi na biyu da zan baku. Taimako na biyu ɗin wato shine za a samu garin magarya, ganyen magarya. Idan aka samu ganyen magarya garin, to garin nan shi za a samu, ko a samu ganyen a dake, wato a dake a mai da shi gari ya yi laushi da kyau sosai. Sannan sai a samu ‘ya'yan habbatu sauda, garin ‘ya'yan habbatu sauda. In son samu ne ka sayo ‘ya'yan da kanka, za ka ga wacce tafi baki sosai ‘ya'yanta za ka gansu baki kiran. To irin wannan bakar sosai ka sayo ‘ya'yan, sai ka zo in ka tauna za ka ji tana, za ka ji maiƙo hakan nan, za ka ji wani maiƙo mai ɗan mara daɗi dai hakan nan. To ita wannan habbatu sauda ita ake so mutum ya samu, sai ka dake ta kai garinta. Yawan garinta ya zama yawan garin ganyen magarya.
Sai ka haɗe su, ka gauraye su, ka gauraye su, ka gauraye su da kyau. Idan ka gauraye su suka zama kala ɗaya, wato shi ma da safe da yamma sau biyu za ka riƙa sha. Za ka sha da safe da zuma, kuma za a samu zuma, wato za a tafasa ta ne a ruwan zafi. Idan aka tafasa su, za ka sa cikin cokalin cin shinkafa, amma ka girgije shi kada ya cika sosai. In ka cika shi sai ka girgije, sai ka zuba a ruwa, sai ka tafasa. Idan ka tafasa sai ka kawo zuma daidai misali, sai ka zuba, ka gauraya, ka gauraya, ya zama da shi zaka karya kowace rana, da shi zaka riƙa karyawa wannan shayi. Sannan haka da daddare bayan ka ci abinci, sai ka ƙara haɗa wannan shayi na wannan garin ganyen magarya da garin 'ya'yan habbatu sauda, shi ma ka ɗebi cikin babban cokalin cin shinkafa, sannan ka girgije shi, sannan ka zuba a ruwa ka tafasa, ka zuba zuma daidai misali kamar cokali ɗaya, ruwan kar ya wuce kofi ɗaya misali, sai ka sha, sannan ka kwanta. Kullum ka riƙa yin haka, za ka sha mamaki wallahi tallahi. In dai ulcer ce, duk tsananinta, da izinin Allah za ka rabu da ita gabaki ɗaya, za ta warke insha Allah. Mun ba ku wannan taimako fi sabilillahi, ku jarraba, insha Allah za ku dace. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka na kawo muku wannan taimako fi sabilillahi. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓa ta ko kuma wata matsala ta daban, ga lambar wayata 08036472402. Wannan ita ce lambar wayar da za a neme ni domin neman ƙarin bayani ko kuma wata matsala ta daban. Kar ku mance ku danna mana subscribe, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku. Kuma kada ku mance, abin sadakar dukkan taimako da muke baku shine ku yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam salati. A nan zan dakata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.